أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Salamu ala Mustafa.
To masha Allah, akar makalla, satin da ya gabata mun fara a cikin sabon maudu'i, annabi da kalandar musulunci, sai lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Wa a'malakum.
Alam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, mun fara magana akan abin da yake da alaƙa da abubuwan da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara shimfiɗawa, waɗanda za su zama shimfiɗa na ci gaba da wanzuwa ko kuma na assasa sakafa da wayewa, in sahhat ta'abir, al'adu na addinin musulunci, wanda mun yi ishara da nuni da cewa ɗabi'a ce ta ɗan adam, kowane ɗan adam, sawa'un mai addini da wanda baya addini, wanda ya waye da wanda bai waye ba, kowanne yakan yi ƙoƙari ya samar da wani abu da akan asasin shi zai rinka lissafi, musamman ma in ya zama cewa wani abu ne da rayuwa na tafiya, ma damar rayuwa ta shekaru ce. So ɗan adam zai yi ƙoƙari da kayan aikin da yake da shi da wasu abubuwa da yake la'akari da su ya samar da akan abin da zai yi lissafi a kai. Wannan wani abu ne da mun faɗa, ɗabi'a ce da rayuwar ɗan adam.
Sosai.
Wannan yasa kuma duk inda ɗan adam ya samu kanshi, so za ka ga yana da wani abu da sunan shi kalanda.
Sosai.
Wannan kalanda, sawa'un wata kalanda ce mai tsari ko kuma wani abu ne da shi ya samar da zai ce lokaci kaza kaza ya auku, za ka tarar da yana da wani abu da akan asasin shi yake lissafawa. Wanda mun faɗa cewa abin da muka yi imani da shi kuma daidai da ruwayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda ya samar da kalandar musulunci wacce dai muke da ita yanzu nan, cewa a yi lissafi akan asasin hijira.
Sosai.
Wannan kuma ya auku ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana shiga garin Madina ya samar da wannan. Illa kafin wannan sahabbai suna lissafi ne da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam din, ko dai a ce kafin shekara kaza da aiko shi ko kuma shekara kaza bayan aiko shi.
Aiko shi sosai.
Wannan kaga tunda ba wani abu ba ne na gudanarwa yake hannunsu ba, a bisa ɗabi'a zai zama iya wannan ya wadatar akan asasin shi su yi lissafi. Wannan yasa zaka ga har a yau malamai in suka tashi za su ce ko dai na Fadima an haife ta shekara kaza kafin aiko manzon Allah, ko kuma shekara kaza bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
hijira,
Illa da aka zo Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya sanya hijira a matsayin kalandar addini. Wannan mun faɗa abin da muka yi imani da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan haka ya rayu, akan haka yake rubuta wasiƙun shi, kuma sahabbai akan haka suka tafi. Illa ba muna cewa ba ne wala Allah kila wani sahabi a ji yayi lissafi nan da can ba, kila akan asasin watanni ko abin da ya kama da haka, wannan bahasin shi daban. Amma abin da aka gino akan shi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa shine lissafi akan asasin hijira. Saboda haka ba wani abu ba ne wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu ba kalanda, ba wata hijira da ake lissafi akai, wala Allah kila watanni ne kawai ake lissafi akan su. Daga baya aka zo aka fara lissafi akan Kalanda akan hijira ba. Za mun faɗa mu abin da muka yi imani da shi shine wannan.
Na'am.
Illa da yake a bisa ɗabi'a da al'adar wannan shiri, duk wani abu da ya zama cewa akwai saɓani na a zo a gani a tsakanin al'umman musulmi, to mukan yi ƙoƙari ɗayan ɓangare ɗin shi ma mu faɗi abin da ya faɗa da dalilan shi.
Na'am. Abin da ya mahangan shi sosai.
Me yasa ba mu karɓi nashi ba? Mu ce saboda dalili kaza da kaza. Wani lokaci kuma za mu ce la, wannan abin da muke faɗa fa ba mu kaɗai ne muke faɗar shi ba. Har a duniyar malaman sunna ɗin akwai masu irin wannan mahanga ɗin.
Waɗanda suke da wannan ra'ayi suna.
A zaman da ya gabata mun fara kawo Zuhuri a matsayin cewa shi ma yana da wannan mahangar cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda ya assasa kalandar musulunci.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
A zaman da ya gabata mun karanta abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo da kuma ta'aliƙin da ya yi a kai, wanda za mu ci gaba da kawo malaman da suka yi imani da wannan mahangar kafin mu tafiya zuwa ga abin da yake da alaka da ruwayoyi.
Na'am. Na'am.
A haska muna wannan ibara din, ya nakalto abin da shi Zuhurin ya faɗa, yake cewa at-tarihu min yawmi qudumin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata muhajiran.
Allahumma salli ala Na'am.
قال ابن عساكر هذا أصوب والمحفوظ أن الآمر بالتاريخ عمر. Imam Suyuti ya kawo maganar cewa Zuhuri ya ce tarihi na tarihin hijira ya fara ne daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina yana mai hijira.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wanda mun karanta abin da shi Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, ya ce manzon Allah na zuwa Madina ya ba da umarnin a fara lissafi da hijira.
Na'am. Na'am.
Bayan Imam Suyuti ya kawo wannan, ya ce Ibn Asakir ya ce haza aswabu. Wannan shine abin da ya fi kyautuwa da dacewa.
Na'am.
A ce wannan mahangar ta cewa manzan Allah shi ya samar da kalandar musulunci, yana zuwa Madina ya samar da ita, wannan shine aswabu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wal mahfuzu, ya ce da gaske abin da malaman nan suka zo suka rubuta muna, annal amira, cewa mai wanda ya umarni da a samar da tarihi Khalifa Umar ne.
Na'am.
Ba wai Ibnu Asakir bai san da wannan ba, ya san da shi, amma a ce manzan Allah ya samar shi ne abin da ya fi kyautuwa da dacewa.
Sosan gaske.
Wannan kuma shi ne abin da zai ƙara nuna cewa wannan addini ɗin tun lokacin da Allah ya ce al-yawma akmaltu, to wani abu ne kammalalle.
Sosai.
Wa illa kalandar nan me yasa aka samar da ita? Dole a ce wani abu ne muhimmi.
Sosai.
Wannan addinin ya aka yi bai zo da ita ba? Allahumma illa sai in wani zai ce an bar wata ka'ida ce ta game gari da akan asasinta aka ba su wannan damar suka samar da ita. Don matsalolin da yasa suka samar a koma lokacin manzon Allah ba zai yi su auku ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi. Za su afkuwa hatman.
Za su auku. Shi ya yake warware su? Ya yake warware su? Akwai abin da za a iya cewa kila yi ci gaban zamani da canje-canjen zamani yana kawo ba, kalanda ba ta ciki insafi.
Na'am.
Ba ta ciki, tunda mun karanta mutanen Rom suna da ita.
Sosai.
Farisa suna da ita.
Farisa suna da ita, na'am.
Kaga masu riko da addinin Annabi Isa suna da ita. So suna da ita. So wani ba wani abu ba ne, balma ba mu yi sama ba wai kawai ba, har kansu su kansu mushrikan Makka ai suna lissafin nan.
Tabbas. Suna da nasu kalanda da suke dogara gare.
Suna lissafin nan kuma daga nan ne muka gane cewa a amul fili aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Imamu Suyuti yake cewa qultu, ku haska muna, waqaftu ala ma yu'dadu al-awwala فرأيت بخط ابن قماع في مجموع له قال ابن الصلاح وقفت على كتاب في الشروط للأستاذ أبي زاهر محمد بن محمد ذكر فيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرخ بالهجرة حين كتب الكتاب لنصارى نجران، وأقر عليا أن يكتب فيه أنه لخمس من الهجرة.
نجران. نعم.
فالمؤرخ بالهجرة إذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعمر تبعه في ذلك.
رسول الله. اللهم صل. Na'am.
Imam Suyuti yanzu ya faɗi abin da Zuhuri ya faɗa. Mahangar Zuhuri shine wannan.
Na'am.
Ibn Asakir ya zo ya ƙarfafa abin da Zuhuri ya faɗa, ya ce wannan shine ba abin da ya fi dacewa fa mu ce manzon Allah ya samar. Amma da gaske mahafuzi abin da aka rubuta muna ake ta raddada muna iyaye da kakanni, Khalifa Umar ya yi umarni da haka. Qultu, Imamu Suyuti yake cewa na ce waqaftu alama, na tsayu ga abin da yake ƙarfafa zancen farko.
Na'am.
Zance nawa ne? Biyu. Na farko manzon Allah ya samar da kalandar nan, amma abin da aka rubuta aka kiyaye muna shine menene?
Biyu ne. Sallallahu alaihi.
Ko kuma mu ce abin da ya shahara, mahfuzi yana nufin abin da ake ta faɗa ana raddadawa nan da can, abin da aka faɗa shine cewa Khalifa Umar ya samu.
Sosai.
Imamu Suyuti ya ce ina fada dalili fa mai ƙarfafa ra'ayin farko fa.
Na'am.
Ra'ayin nan na farko na cewa manzon Allah ya samar ba fa mujarradan ra'ayi ba ne da baya da ruwaya mai taimakon shi ba.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Ya ce na gani da haɗin Ibn Qamma,
Mhm.
yake cewa Ibn Sila yake cewa ya tsayu daga littafi ɗin a mashruɗin Ustaza Abi Zahir Muhammad ibn Ziyadi, wanda yanzu shi Imamu Suyuti yana so ya ce wannan fa ba mujarradan mahanga ba ce da ba ta da dalili ba.
Mhm.
Wala Allah wani ya ce in an ce Zuhuri ya faɗa, musamman wasu suna cewa kila ai mursali ne. La, ba hasi shi yanzu ba muna cewa Zuhuri ya ruwaici ruwaya ba ne, la, muna cewa mahangar Zuhuri ce.
Na'am. Sosai.
So yanzu bahasin ruwaya daga baya za mu zo. To shi Imamu Suyuti me yake so ya ce?
Na'am.
Wannan abin da Zuhuri ya faɗa, Ibnu Asakir ya ce shi ya fi dacewa, yana fada ruwayar da take goyon bayan shi.
Sosai.
Wace ruwaya ce wannan yasa Imamu Suyuti ya ba da labari a ina ya samu ruwaya din?
Na'am.
Ya ce ya zo cewa manzan Allah shine wanda ya sanya tarihi da kalanda hijira. A yaushe?
Na'am.
Ga shahidi. Ba yana cewa wai daga wannan lokacin hijirar ta fara ba, lala. Lokacin da zai rubuta ma nasaran Najiran littafi, ya sanya Imam Ali ya rubuta cewa 5 ga watan hijira, annahu la khamsin min al-hijra, shekara ta 5 daga hijira.
Na'am.
Wannan yana nuna littafan da wasiƙun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake rubutawa.
Sallallahu alaihi wa.
Daga nan in aka bibiyi wasiƙun za a tarar akwai waɗanda yana rubuta shekarar hijira ɗin,
Sosai.
shekara 5 daga yin hijira.
Mhm.
Wanda yaushe suka ce mana Khalifa Umar ya samar?
Shi kuma sai
Su 16
a 16 a lokacin ma khilafin shi kenan.
lokacin khilafar shi.
Na'am.
Wanda yake nuna shi kuma wannan ruwayar me take nunawa? Cewa wasiƙun manzan Allah da aka iya zuwa hannun malaman da suke kusa da lokacin da za su iya zuwa, sun tarar a ciki ana rubuta shekara ta kaza daga hijira.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Daga hijira sosai.
Abinda Imamu Suyuti yake so ya ce, wannan wasiƙa ɗin da manzan Allah ya rubuta, ko kuma yarjejeniya in sahhat ta'bir, wasiƙa ɗin da ya rubuta ma nasaran Najran, ya sa Imam Ali ya rubuta shekara 5 daga yin hijira.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Ya ce fal mu'arrikhu, saboda haka wanda ya samar da tarihi fa na wannan hijira fa manzan Allah ne fa.
Na'am.
Wa Umar tabi'ahu fi zalika.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Umar kawai ya zo ya bi manzan Allah ne abin da dama akwai shi, ba wai shi ya samar da shi ba.
Na'am.
Wannan yasa Imamu Suyuti kawai ya tsaya a haka.
Na'am.
Wannan yasa malaman nan wasu suka tsananta cewa to in haka ne me yasa za a ce shi ya samar?
Mhm.
So daga nan suka shiga bahasin da nan gaba in buƙata ta hukunta ba yi ishara. Illa yanzu muna so mu kawo, kaga daga nan mun samu malami nawa? Malami uku.
Na'am. Sosai.
Akwai Zuhuri, ko mu ce Imamu Zuhuri, akwai Ibn Asakir, akwai al-Imamu Suyuti.
Mhm. Mhm. Na'am.
Imamu Suyuti ya kawo dalili ɗaya daga cikin dalilan da yake karfafawa cewa shi ba wani abu ba ne fa ra'ayi ba kawai, la akwai ruwaya, wasiƙun manzan Allah suna nuna cewa menene manzan Allah ya sanya hijira din.
La, akwai ma ruwaya da take jan Allah sallah.
Wannan a ina ya zo?
Na'am.
Ash-Shamarikh fi ilmi tarikh na Imamu Suyuti ne, ta hakikin Muhammad ibn Ibrahim Ash-Shaybani, bugun Ad-Daru Salafiyya ne, shekara ta 1399, a bugun Kuwait ne. Littafi yana da juzi'i 1, shafi na 21.
Na'am.
Wannan ƙari daga cikin malaman da bayan wannan sun ruwaici ruwaya ɗin Imamu Suyuti, Malam Sakhawi yake cewa Wannan fa abin da Suyuti ya faɗa fa, matuƙar ya tabbata fa, to wala a daina cewa Khalifa Umar fa shi ya samar da kalanda.
Na'am. Wannan kalandan sosai.
Ba shi ya samar da ita ba, kawai ya bi abin da manzon Allah ya tabbatar da shi ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ko haska muna wannan malamin, bayan ya kawo wannan magana ta Imam Suyuti, ya yi bayani a ina ya zo a Shamarihu fi ilmin tarikh, ya ce qala Sakhawi fa in thabata fa yakunu Umar muttabi Allah mubtakira. To, in ya tabbata wannan a ruwayar da Imam Suyuti ya kawo, kuma ya faɗi ta ina shi ya samo ta, wannan yana nuna Khalifa Umar shi baya da fa'ida a zo a ce mana Khalifa Umar ya samar da kalandar
Sosai. Na'am, kawai dai ya bi shiga.
kawai ya ba abin da manzon Allah yake yi ne. Wannan yana nuna Khalifa Abubakar ma da ya zo shi ya bi mana.
Sosai. Akan shi ya bi.
Shi ma shi ya bi. So wannan yasa suka fara bahasi, to me ya kawo maganar cewa Khalifa Umar ya samar? Wannan yasa wasu suka zo suka ce la, wannan zancen na ya samar fa ya ɗauke shi ne daga Rabiul Awwal ya dawo da shi Muharram. Wasu kuma suka ga la, duk wannan ba ma buƙatar shi fa, kawai wannan ya aka ya samar, wala wannan akwai buƙatar a bincika, tunda in aka ce ya ɗauke shi daga Rabiul Awwal ya dawo da shi Muharram, yanzu kaga ba falala ba ce.
Sosai. To yanzu ba falala ce ba fa. Na'am.
Wannan kuma zai dawo, to me yasa zai ɗauke shi daga Rabiul Awwal din ya dawo da shi Muharram? Kaga zai zo ya haifar da zafin kai.
Sosai.
Kaga. So wannan yasa wasu malaman suka ga cewa shi kan shi ma Muharram din ai ba ra'ayin shi ba ne. So a cikin shi ma akwai buƙatar hadda Imam Ali alaihi salam a shigo da shi. A ce shi ma ya ce a sanya shi Muharram.
Ya shigo ciki sosai.
Allah karim, ni na faɗa ne yanzu ba hasin mu ba wai ya aka yi ba ne, la, muhimmi ne a gurin mu ya samar da kalanda.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan ina ya zo? نظام الحكومة النبوية المسمى التراتيب الإدارية، الشيخ عبد الحي، bugun Darul Kitab Arabi ne a Beirut ne. Littafin na da juzi'i biyu, juzi'i na farko shafi na 181. Wannan kaga ba duka malaman sunna ne muke kawowa, kuma ɗalibai da malamai sun san waɗannan malaman da muke ambatawa.
Sosai.
Malami na gaba yake cewa ku haska mana ibarar shi: wa aqama Aliyun bi Makkata ba'da makhrajin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam thalathata ayyam.
Allahumma sallallahu alaihi
ثم أدركه بقباء يوم الاثنين 7 وقيل 18 ربيع الأول. وكان مدة مقامه مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أو ليلتين. وأمر صلى الله عليه وسلم بالتاريخ. فكتب من حين الهجرة. وقيل إن عمر أول من أرخ وجعله من المحرم.
Tofa.
Wannan malamin yake cewa aqama Aliyun, Imam Ali alaihi salam, bayan fitan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa hijira ya yi kwana 3 ne. Bayan fitar manzon Allah ya kwana 3 a Makka.
Na'am.
Sannan ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Quba ranar Litinin a 17 ga watan Rabi'ul Awwal, wasu malamai sun ce 18 ga watan Rabi'ul Awwal. Kwanakin da Imam Ali ya tare da manzon Allah dare ɗaya ne ko kuma menene, dare biyu. Sai yake cewa wa amara sallallahu alaihi wasallam bin tarikh. Daga nan manzon Allah ya ba da umarni cewa to a samar da kalandar musulunci yanzu ta shekara. Fakataba min hinal hijra. Daga yaushe aka fara lissafi? Daga lokacin da manzon Allah ya hijira. Wannan yasa malaman nan suka kai ruwa rana cewa manzon Allah yaushe ya isa Madina ɗin nan. Wasu suka ce a farkon Rabi'ul Awwal ya fito, wasu suka ce la, asalin Madina a farkon Rabi'ul Awwal ya isa. Almuhimmin ne yanzu ba wai yaushe ya isa ba ne. Shi wannan malamin yake cewa manzon Allah, Imam Ali na isa wannan gurin, manzon Allah yana shiga Madina ya ba da umarni Fara rubuta hijira.
Umarni a fara rubuta. Sosai.
Kuma daga wannan lokacin, daga menene, Rabi'ul Awwal. Ya ce wakila, wannan da gangan ya ce wakila, wa illa ya san cewa malaman nan suna ta kawo ruwayoyi cewa Khalifa Umar ya samar. Ya sani me yake so ya ce, wannan zance ne da bayi da kima, bayi da daraja.
Bai da tunda ƙila ta to ai kaga ya rage mata.
Wannan yasa ya ce ma malam kili ya ce ya san masu faɗar fa. Ya sani mana, ya san ruwayoyin.
Sosan gaske.
Ba wai bai san su ba ne, kaɗan ya san da su.
Sosai.
Amma me yake so ya gaya mai karatu? Zancen Khalifa Umar ya samar da shi wani zance ne fa da baya da muhalli a gurina.
Bai da ƙarfi fa. Na'am.
Ya ce wakila malam kili ya ce. Me yasa? Saboda ya nuna ma bai ma san wa yake faɗan shi ba. Wato saboda rashin maganar ba ta da kima a gurin shi a matsayin dalili, yasa ya mai da ita menene?
Muhammala.
Majhuli, wani da ba a sani ba ya ba da labari malam.
Sosan gaske.
Ya ce inna Umar, cewa malam kili ya ce hakika Umar shine wanda ya samar da tarihi, waje alahu min al-muharram, kuma ya fara da shi daga Muharram.
To.
Shi ne me yake so ya ce ma shi asasan yana so ya ce ma shi bai ma yarda Khalifa Umar yayi wani abu a kai ba.
Sosai.
Zahirin magana shi shine wannan. Saboda menene?
Wanda kuma Na'am.
Ya san cewa lokacin da ya tabbata manzan Allah a Rabi'ul Awwal ya fara lissafi. Wallahi yanzu ka zo ka ce min Khalifa Umar ya faro daga Muharram, wani abu ne da bai da ma'ana, wannan ba sunan shi falala ba.
Na'am.
Ƙarshe ƙarshen tika-tik mu ce maslaha ce ta hukunta zamanin shi a matsayin shi na shugaban musulmi ya mai da shi. Mu yanzu me yasa muka yi ta tafiya akan shi? Mu ma da a maslaha muke.
Sannan aikin manzan Allah ne baya da hannu.
Wannan Malam Mustapha, ƙarshen abin da za a yi a ce khalifa ne, akwai abubuwan da suke idara ne na gudanarwa ne, a matsayin shi na khalifa in maslaha ta hukunta zai iya takadimi da ta'khiri, ba wani abu ba ne wahayi ba ne wanda baya karɓar canji, ba zai iya karɓar canji. Wannan ƙarshen tawilin da za a yi.
Sosan gaske.
Ƙarshen tawilin da za a yi. To mu ma yanzu da muka tafi Muharram ne lissafi, mu ma maslaha ce ta hukunta haka.
Na'am.
Wannan wane ne? Ko haska mana wannan sharhu Zarqani ne alal mawahib ladunniya bil manahil muhammadiyya. Wannan asalin matani, ba asalin sharhin Zarqani ba.
Na'am.
Asalin matani din littafi din, marubucin littafin shine Shahabuddin ibn Muhammad az-Zurqani al-Maliki, wafati shekara ta 1122, bugun Darul Kutub al-Almiya ne, bugu na farko shekara ta 1417, wanda daidai da 1996 miladiya. Littafi yana da juz'i 12, juz'i na biyu, shafi na 153.
Na'am.
So wannan kaga Malam Mustapha yana ƙara yi mana ishara da nuni da malaman da suke da irin wannan mahanga ɗin a duniyar sunna.
Na'am.
Malam Suhaili yake cewa shi ya yi sama, ya ce kalandan nan fa wala aya Alkur'ani ce.
Na gode.
Ƙur'ani shi ya zo da kalanda ɗin nan.
Tabbas.
Yake cewa ni ban kora sahabbai sun zo sun zauna ba su sama muna kalanda ba, la, sun zo sun sama.
Amma asalin project ɗin aikin
Amma da wane dalili da ina suka samu su samu na shi hijira? Allah ne ya ce musu ko manzan Allah ne ko ijtihadin su ne?
Na'am. Na'am.
Yake cewa a ƙur'ani suka ɗauko shi. Saboda haka ba wani abu suka zo mana da shi sabo ba, wani abu ne da dama ƙur'ani ya faɗa. Illa me yasa yanzu saboda shi yanzu yana so ya kawo sahabban nan fa muna da buƙatar shi kan shi mu zo mu ce sun zauna sun sama muna da kalanda mun rayu da ita. Allah ya je su yi ne ko manzan Allah ya je su yi?
Sosan gaske. Ya samar mata shar'iyya.
Da wani dalili suka zo suka yi muna? Su ma aikin su addini ne? To shi Malam Suhaili, duk da yake wasu malamai sun ce takallufi yayi, yake cewa la, wannan fa aikin sahabban nan idan a Alƙur'ani suka dogara, wannan wani abu ne da Alƙur'ani ya riga su, kuma dama abin da muke tsammani daga gurinsu shine su yi muna aiki da abin da Alƙur'ani ya zo.
Na'am. Su da abin da Ƙur'ani ya zo sosai.
In kuma ya zama la, kawai mu darajin ijtihadin su ne, ra'ayinsu ne da mahangarsu, la mushkila, wannan ra'ayi ne da suka faɗa, amma menene? Alƙur'ani ya riga su faɗa shi. Saboda haka idan gurin da suka zauna suka samar muna da wannan kalandar ta hijira sun dogara da Alkur'ani ne, wannan nurun ala nur, dama abin da muke tsammani daga gurin su kenan.
Sosai.
In kuma lala ba sun manta da wannan aya Alkur'ani, Malam Suhaili ya ce la, ba wani mushkila, wani abu ne da suka faɗa yanzu ya dace da Alkur'ani.
Sosai.
So kafin su dama menene? Qur'ani ya zo da shi.
Ƙur'ani ya samar da shi sosai.
Su suka samar da shi? La, ba su suka samar da shi ba, Qur'ani ya samar da shi.
La.
Illa a bisa kaddara sun manta da wannan aya alqur'anin, a bisa kaddara ra'ayin su ya zama ya daidai da menene? Aya alqur'ani.
Ya yi daidai da ayan Ƙur'ani.
Yace ɗayan biyu ne, Ko ka ce a Alƙur'ani suka ɗauko, wannan dama abin da muke tsammani daga gurin su.
Sosai.
Ko ka ce la wallahi ba Alƙur'ani suka ɗauko shi ba, ko ba Alƙur'ani suka ɗauko ba, wannan abin da suka yi mana dama kafin su Alƙur'ani ya zo da shi.
Na'am.
Malam Suhaili yake cewa wa fi qawlihi subhanahu, za a taimaka haska mana ko za mu je hutu ne?
Eh, ya kamata mu je hutu.
Ba matsala, ba mu da gaggawa.
In muka dawo saboda kare zan bahasin yayi guntu.
Inna Allaha ma'as sabirin malam. Ba matsala.
Eh, to shikenan, wai za mu iya ɗorawa. Bismillah.
To malam.
Na'am.
Wa fi qawlihi subhanahu, taimaka ku haska mana.
Na'am.
Min awwali yawmin, kaga a suratul Tauba aya ta 108.
Na'am.
Wa qad ulima annahu laysa awwalal ayyami kullaha wala adafahu ila shay'in fil lafz zahir فتعين أنه أضيف إلى شيء مضمر فيه من الفقه صحة ما اتفق عليه الصحابة مع عمر حين شاورهم في التاريخ.
Na'am. الصحابة. Na'am.
فاتفق رأيهم أن يكون التاريخ من عام الهجرة.
نعم.
لأنه الوقت الذي عز فيه الإسلام.
Na'am.
والذي أمر فيه النبي صلى الله عليه وسلم وأسس المساجد وعبد الله آمنا كما يحب.
صل Na'am.
فوافق رأيهم هذا الظاهر التنزيل.
Na'am.
وفهمنا الآن بفعلهم أن قوله سبحانه من أول يوم أن ذلك اليوم هو أول أيام التاريخ الذي يؤرخ به الآن، يؤرخ به الآن.
نعم. به
فإن كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذوا هذا من الآية فهو الظن بأفهامهم.
Na'am.
فهم أعلم الناس بكتاب الله وتأويله وأفهمهم بما في القرآن من إشارات وإفصاح.
Na'am.
وإن كان ذلك منه عن رأي واجتهاد فقد علم ذلك منه قبل أن يكونوا.
Na'am.
Malam Suhaili yake cewa muka zo muka ɗauki aya Alƙur'ani da ta zo a Suratul Tauba aya ta 108 a gurin da Allah yake cewa min awwal yaumin.
Na'am.
Ce wannan wani farkon yini ne?
Na'am.
Ƙada'an.
Na'am.
Za mu je hutu, ba matsala.
Insha Allah.
Mun dawo sai in bai fassara.
To insha Allah malam, muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai fassara mana wannan matani da ya karanta. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, wannan matanin da kuka karanta kun so ku fassara mana shi sai muka je hutu. Bismillah ku.
To malam, abin da shi Malam Suhaili yake cewa, lokacin da Allah yake ce mana min awwali yaumin, babu shakka mun san cewa kada'an ba Allah yana nufin farkon kowane kwana ba.
Na'am. Na'am.
Kada'an dole akwai wani yini na musamman da shi ne abin da Allah yake nufi.
Sosai. Na'am.
Kuma a zahirin ayan nan in muka kalle ta, ba a jingina wannan kwanan zuwa ga wani lafazi bayyananne ba. Saboda haka dole ya zama akwai wani abu da aka jingina shi wanda yake an kaddara shi.
Na'am.
Wani abu sananne da aka kaddara a gurin da aka jingina shi. Ya ce wannan ne zai nuna ma me yasa sahabbai lokacin da Khalifa Umar ya yi shawara da su a kan sa kalanda suka yi ittifaki a fara daga hijira.
Na'am.
Wannan Allah yana so ya ce ma wannan min awwali yaumin, wannan farkon hijira ne, yana da alaka da wannan tarihin na hijira.
Sosai.
Saboda lokaci ne da ya bambanta da sauran lokuta a tarihin musulunci.
Sauran lokuta sosai.
Kacokar yana da wasu abubuwa da ya kunsa da sauran abubuwa lokutan ba su kunshe shi ba.
Ba su da shi sosai.
Ɗaya daga cikin musulunci ya ɗaukaka, ya buwaya, buwayar da kafin wannan lokacin baya da irinta.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai zama cewa yanzu yana gudanar da al'amurra da sunan assasa al'umman musulmi, da sunan al'umman musulmi addinin musulunci nan su yi shi a aikace.
Na'am. Na'am.
Wannan wani abu ne da kafin wannan lokacin ba a same shi ba.
Na'am.
An samar da guraren ibada na al'umman musulmi. An bauta ma Allah a cikin aminci ba tare da ana a cikin yanci da walwala, ba tare da menene akwai barazana ba.
Na'am.
Ya ce wannan duka Yini ne da yake muhimmi da wannan ayar Alƙur'anin tana ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Na'am.
Shi wannan aikin da sahabbai suka yi ya ƙara nuna mana cewa ga wancan yinin fa na Alƙur'ani fa shine fa wannan ranar hijira din.
Na'am.
Ya ce daga nan za mu gano aikinsu abin da Allah so. Saboda haka idan ya zama cewa ra'ayinsu na cewa a fara lissafi da hijira wani abu ne da zahirin Alkur'ani ya dace da shi.
Na'am.
Daga nan muka fahimci cewa aikinsu nan da suka yi na sanya a fara lissafin kalandar musulunci daga hijira yana ishara ya zuwa ga wancan yinin ne dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara da su.
Na'am. Subhanallah.
Ya ce saboda haka ni ba na san da wace madogara sahabbai suka dogara ba gurin samarwa.
Suka dogara wasu.
In ya zama sun dogara da wannan ayan ne, wannan dama abin da muke tsammani daga gurinsu, sun fi kowa sanin Alkur'anin nan da tawilin shi, sun fi mu fahimta abin da yake cikin Alkur'ani na isharori.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga dama abin da muke tsammani daga gurinsu. Amma in ya zama la ra'ayi ne da ijtihadi, to daga nan za mu gano cewa ra'ayi ne da ijtihadin da sun riga sun yi, amma a bisa kaddara suka dace da abin da Alkur'ani yake faɗa. Alkur'anin ya riga su faɗa.
Na'am.
So saboda haka wannan yasa malamai, ba ina cewa wai kowa da kowa ba ya karɓi wannan mahangar ta Suhaili ba, la, wasu malaman sun yi ƙoƙari da duk abin da suka mallaka takallufi ne ya ka wannan bai buƙatar shi. Aka samu wasu suka ce wallahi magana shi fa abin dubawa ce, da duk abin da suka mallaka na ƙarfi suka kare shi.
Su kuma suka zo suka ba shi kariya sosai.
So wannan ni ba ina so in shiga bahasi ba, kawai almuhimmu me nake so in ce, a duniyar sunna ba wai kawai akwai masu cewa manzan Allah ya assasa ba, wanda kada manzan Allah ya assasa da wahayi ne.
Na'am. Sosai.
Illa wani lokaci wahayin nan zai iya zama Alkur'ani ne, wani lokaci kuma la, ba Alkur'ani ba ne.
Sosai.
Shi masu wannan mahangar Suhaili da waɗanda suka kare mahangar shi me suke cewa? La, aya Alkur'ani ce.
Na'am.
So lokacin da ya zama aya Alkur'ani, shikenan.
Kaga ba bukatan a ce Umar ya assasa shi.
Kuma su kansu mutanenmu su yarda da mahangar Suhaili ko su karɓi tamu, masu cewa da abin da manzon Allah bai ba bid'a ne, suka tsananta suka hana al'umma su rayu a wannan zamanin. Wala wannan ya fi musu sauƙi ba.
Sosai.
Saboda lokacin da suka ce ba manzon Allah ya yi ba, ba kuma Alkur'ani ba ne, tambaya ina sahabban nan suka samo shi?
Na'am. Na'am.
Nan dole daga nan dole su nemo ma kansu wasu kayan aiki da za su musuluntar da menene wannan aikin na sahabban.
Na'am, su zo. Na'am.
Amma lokacin da suka ce manzon Allah yi, shikenan.
Sun huta.
In da ma ba bakon abu suka zo da shi ba, manzon Allah ya riga su. In suka yi sama suka ɗauki mahangar Suhaili suka ce Alkur'ani ne, kaga shikenan. Amma ba Alkur'ani ba ne wannan, dole a zo ƙarshe a zo a yi wannan bayanin, kila a ce sunnan khalifofi ai sunnan manzon Allah ce.
Na'am.
Ƙarshe dole su zo su yi wannan. So kaga cewa sunnan khalifofi sunnan manzon Allah ce, kaga ƙarshe wannan za su zo su yi.
Na'am.
To shi kuma bahasi ya ƙare.
La ya ya fara.
Za su iya gani a farkon al'amari sun gama, amma cewa wannan farkon menene fa awwalul kalam ne, illa kawai ba maudu'i na ba ne, ni ba na so in shiga wannan ba.
Farkon magana ne sosai.
Ƙarshe dai dole menene dama da hagu ne da za a yi aje a nemo dalilai a ɗabbaƙa su a tabbatar da shi.
Na'am.
Wanda kuma kaga ƙa'ida ta asasi, ɗaya daga cikin abin da ya bambanta mu da su, mu tashin farko mukan ci wannan abin me hukuncin shi na asali, ba tare da mun yi la'akari suwa suka yi aiki da shi ba, suwa ne ba su yi ba.
Na'am. Sosai. Na'am.
Bayan an ƙa'ida ana samar da ita ne, sannan a zo a ɗauki natija akan ƙa'ida.
Sosai.
Wanda wasu guraren da yawa ba ƙa'ida suke samarwa ba, sai an gama aiki ne sai su kalli aikin, cikin aikin suke ciro da ƙa'ida.
Sannan sai su zo sai su ba da natija. Na'am.
Wannan kaga ai ba ƙa'ida ba kenan.
Sosai. Saboda ita ka'ida ya kamata ta zamanto gama gari ce sosai.
Aikin ya riga ta mana, ya kamata kuma ta riga aiki mana. Ya kamata a ce dama akwai ta a addinin nan gata, to sannan sai a zo a ce to yanzu masu aiki, wanda ya aikin da ya dace da ita ya ce daidai ne.
Sosan gaske.
Abin ga da Imam Ali yake faɗa.
Sosai.
Muna da buƙatar tun farko mu san gaskiya, mu san daidai, daga baya sannan mu rinka ɗauka ayyukan mutane sahabbai, tunda akan sahabban yake magana.
Sannan mu diba.
Wannan mu ɗauka ayyukan sahabbai mu ɗora su akan daidan nan. In yayi daidai mu ce alhamdulillah, bai yi daidai ba mu ce nan ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan abin da Imam Ali ya ce, kuna da buƙatar tashin farko Ku san me daidai, ku san gaskiya, sannan ku ɗauka ayyuka magabata ku auna shi da kai.
Na'am.
Ba ku kalli aikin magabata ba ku ce ta hanyar aikin magabata za ku gane daidai da ba daidai ba.
Na'am.
Wani a ina ya zo? الروض الأنف في شرح السيرة النبوية لابن هشام na Abul Qasim ne a Suhaili, wafatin shi shekara ta 581, ta hakikin Umar Abdulsalam Assalami ne, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi Beirut, a bugu na farko shekara ta 1421, shekara 2000 miladiya. Littafin na da juzu'i 7, juzu'i na 4, shafi na 115.
Na'am.
Wannan a dunkule, ba ina so duk malaman suna da suka kawo mahangar ba in kawo la, kawai wannan tilka amsal nadribu halin nas.
Nadribuha.
So wani abu ne ba wani abu ba ne da ya zama cewa wala Allah mu ne muka fara faɗar shi ba, la, wani abu ne da har a duniyar malaman sunna akwai shi.
Na'am.
Wani kuma abu da yake nuna ma akwai shi, duk malamin da kaga ya fara da cewa an yi saɓani ina kalandar musulunci ta samu asali, tun daga nan yana nuna ma ƙada'an akwai malamai da suke da ra'ayin cewa wannan abin da ya shahara ana raddadawa cewa Khalifa Umar ya samar, ba su yarda da shi ba.
Sosai.
Ko da bai kawo su wane ne ba, mujarradin ya rubuta ma akwai saɓani, wannan yana nuna ma cewa akwai masu mahanga da ba wannan ba.
Na'am. Sosai.
Wace mahanga ce? Dama mahangogin nan guda nawa ne da malamai suka yi la'akari da su? Guda biyu ne.
Na'am.
Ko dai manzon Allah ya samar,
Na'am.
ko kuma Khalifa Umar ya samar. Wanda mun faɗa mu abin da muka yi imani da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma ba mu kaɗai muke faɗa ba, la, har a duniyar malaman sunna akwai masu wannan mahangar cewa lalle manzon Allah ya samar da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma yanzu wala Allah wani zai ce kuna da mahanga, wani ba'alin malaman sunna sun goyi bayan ku, me dalilin ku?
Sosai.
Da wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
Na'am.
Wanda ni a muƙaddima ta a dunkule na faɗa cewa manzon Allah haka ya ginu. So akwai buƙata a bibiye wasiƙun manzon Allah da ruwayoyi da zantukan manzon Allah a gani ba abin da yake nuna akwai hijirar.
Sallallahu alaihi.
Tunda lokacin da aka ce shi ya assasa, wani lokaci za ka zo ka ce ya ce a rubuta daga wannan lokacin, wani lokaci la a aikace za a ga ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Kila an zo wasiƙa kamar wasiƙar da Imam Suyuti ya kawo, manzon Allah ya sa Imam Ali ya rubuta shekara 5 bayan hijira.
Na'am.
Wannan ya wadatar. Har a duniyar sunna kuma akwai wannan, kuma malamai sun san akwai wasiƙun.
Sosai. Tabbas.
Wannan yasa kuma in suka zo gurin wasiƙun, wasu su yi gaba su yi baya, wasu su dawo da su su ce duk wannan abin da kuke kawowa fa wallahi baya warware matsala fa.
Na'am.
Wata hakika ce, illa kawai abin da kuka saba mashuhuri aka saba faɗi shine Khalifa Umar ya samar.
Na'am.
Amma kun san wannan wasiƙa ɗin tana nuna cewa la, ba shi ya samar ba fa, shi ma ya zo ya tarar ne.
Sosai.
Kuma shi ne abin da ya fi dacewa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Tunda da ai wannan gwamnatin musuluncin da ya samar ta zama muna samfuri na gwamnatocin musulunci, gwamnati ce da ko kalanda ba ta da, Malam Mustapha.
Kaga akar makalla ko bai dace da sha'aniyan.
Dan Allah dan annabi, dan Allah a ce gwamnati ce kammalallen gwamnati da yanzu ta aka motsa ba wani musulmi a duniyan nan da za a tambaye shi wanda zai ce wallahi da ana musulunci irin na da shugabanninmu sun yi gwamnatin manzon Allah da al'umma duniya kowa ya samu sauƙi.
Sosai.
Sai a zo a ce to yanzu a zo a yi gwamnatin manzon Allah nan. To tunda za a fara lissafi, wallahi maulana, gwamnati ce da bata da kalanda.
A ce ko Kullan bai da ma yudhak.
Allah wannan sharrul baliyya da suka ce wallahi ma yudhak.
Shi kullan bai ma dace da sha'aniyan ba sosai.
Gwamnati ko kalanda bata da, Malam Mustapha. Yanzu dan Allah makiya addini me za su ce mana? Wannan wace irin gwamnati ce kuke so a yi? Abin da yake basidi yanzu a kowace duniya akwai shi, ba wata ƙasar da bata da kalanda, sawa'un ko tana lissafin hijiran musulunci ne ko tana lissafin ko menene ne, dole a kai kalanda. Amma ce muna kuke wannan gwamnatin manzon Allah fa ko kalanda ba ta da fa. To wannan wasiƙun da ake rubutawa Duk yaya ake da ake rubuta su? Yanzu kaga yawa kaya ake gane su.
Ya ake iya gane kuma ta yaushe ce sosai.
Yanzu kaga kamar a zo a ce manzon Allah ya gudanar da gwamnati ɗin shi a cikin masallaci. Wannan kaga daidai da yanayi ne.
Na'am. Sosai.
Amma ba yana nuna dole wannan zamanin ya zama a masallaci za a gudanar da gwamnati.
Sosai.
Kaga.
Sannan kuma masallaci a wancan zamani menene mawqif?
A wancan lokacin me ma'anar shi?
Yawwa, ya bambanta da yanzu.
Kaga ma'anar shi ya bambanta da wannan. Kaga wannan yasa malaman suke cewa Imam Mahdi shi ma in ya dawo ba fa masallaci zai je ba fa.
Na'am sosai. Ajalallahu ta'ala zuhura.
Farajahu sharif ba masallaci zai je ya gwamnati ba. Saboda ai kowane zamani yana hukunta ya za a gudanarwa.
Sosan gaske.
Amma kaga kalanda ai ba irin wannan ba ne Malam Mustapha, ba muhalli ba ne na gudanarwa ba.
Na'am.
Ba muhalli ba ne na gudanarwa ba.
Musamman da yake a lokacin yana fuskantar wata imperatoriya biyu ne.
Sosai mana, sosai mana Malam Mustapha.
Kagan yana ƙoƙarin ya jawo Fursu su shigo, yana jawo wancan su kuma wancan imperatoriyar ita ma ta baro nata ta Rome ta shigo ƙarƙashin shi.
Sosai yana jawo, yana ƙoƙari ya kawo su ne.
Kata anto dole zai zam ya zo da wani abu ne da ya fi nasu.
Yawwa, duka a zo a tsira, dole yana da wani tsarin da ya fi nasu mana. Bayan da za a yi a ce ko da a wasu gurare ya fi, a wasu guraren nasu ya fi nashi. Wannan kaga za su ce to a zo a yi ne. Yanzu me za a yi? A gurin da naka ya fi namu a ɗauka, gurin da namu ya fi naka a ɗauka.
Tunda dole gudanarwa tana da kalla.
Akwai wani musulmi da zai yarda da haka? Lokacin da aka ce bai da kalanda, mun yarda ko ba mu yarda ba, yana nuna nasu ya fi nashi. Wannan yasa da Khalifa Umar ya zo ya samar muka ce falala ce.
Sosan gaske. Sosai.
Wannan yana nuna naƙasu ne a musulunci.
Sosan gaske.
Wannan yana nuna naƙasu ne.
Da ba na kasu ba ne da bai zan falala ba.
Da ba naƙasu ba ne ya aka ya zama falala. Wannan yana nuna naƙasu ne a musulunci.
Bidabt.
Da gaske addinin Allah ya zo ya ce mana al-yawma akmaltu, kuma yanzu a ce mana naƙasu ne.
Ba yi.
Alhali manzon Allah zai iya samarwa. Ai yayi zamani da waɗannan manyan Farisawan da Rumawa din. Ai ya san suna da kalanda. Ya sani suna da ita mana.
Sosan gaske.
Me yasa bai rubuta ba?
Sosai. Tunda ai akwai murasalan da ta faru tsakaninsu.
Sosai mana, sosai mana.
Sosai.
Sosai mana Malam Mustapha.
Na'am.
So illa kawai ba ina cewa wala Allah wani ya ce kana so dole sai mun yarda da mahangar kula, wallahi kana da cikakken inci ka yarda ko ka yarda, mu bai dame mu ba. Mu muna faɗar me muka yi imani da shi kuma muna girmama naka ra'ayi.
Sosai.
Ba mu ce ra'ayinka ba muhtarami ba ne, la muhtaram ne. Amma mu ba mu yi imani da shi ba saboda mu a mahangar mu wani abu ne da manzon Allah ya samar kuma aka zo aka ɗauke aka baiwa wani.
Allahumma salli alaihi.
Illa kawai bahasi da wani zai ce in fa aka yadda da mahangar ku da akwai buƙata a tada shi yadda take yanzu haka manzon Allah ya samar. Wannan sai mu ce ma bahasun akhar.
Yanzu kuma kaga wani bahasi ne ya buɗe sabo.
Wannan wani bahasi ne na daban, wannan kuma sabon bahasi ne.
Na'am.
Yanzu kawai ka yarda manzon Allah ya samar, daga baya da kanka ka binciko da ya samar da ita a haka yadda take ya samar, ko ko an canza ta, me yasa aka canza ta?
Sosai. Na'am. Sosai.
Wannan kaga bahasi ne na daban. Amma da na faɗa mu yanzu abin da ya dame mu manzan Allah ya samar.
Sosai.
Amma daga baya an canza ba a canza ba duk ba mu da wani alaƙa da shi malamin sa ba.
Sosan gaske.
Tunda yanzu mu tarihin wa muke yi? Mai muqamin qaba qausaini aw adna.
Manzon Allah sallallahu.
Amma me ya biyo baya bayan tafiyar shi wannan shay'un akhar.
Na'am.
Amma daga cikin ruwayoyin da za su taimaka a gurin kafa hujja, tunda mun faɗa manzon Allah akan haka ya ginu, sahabbai ma akan haka, wasiƙun shi ma akan haka.
Na'am.
Wannan bari mu buga misali, ku taimaka ku haska mana wannan hadisi din. Mai namba 4286. Wannan an Ibn Abbas: كان التاريخ في السنة التي قدم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وفيها ولد عبد الله بن زبير.
Sallallahu alaihi. Na'am.
هذا حديث صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه. إمام الذهبي yake cewa ala sharti Muslim. Wannan hadisi ɗin tashin farko wasu za su iya cewa yana da alaƙa da cewa ya Khalifa Umar ya samar.
Na'am.
Amma mu tsaya mu kalli kalmomin ruwaya ɗin.
Sosai.
Kana tarihu.
Na'am.
Ibn Abbas yana ba da labari ne cewa kalandan musulunci ta kasance ne a shekarar dai da manzan Allah ya zo Madina.
Na'am. Na'am.
Dan Allah ba tare da an yi tawili ba, a bar mutum daga shi da waɗannan kalmomin larabci ɗin.
Nahnu wal matan.
Wani yanzu ya zo ya ce ma kalandar musulunci ta kasance a shekarar da manzan Allah ya zo Madina.
Kuma a wannan shekara aka haifi Abdullahi ibn Zubair. Dan Allah, mai mutum zai fahimta? Yana nuna tun a wannan shekara akwai menene?
Akwai tarihi.
Akwai kalandar.
Sosan gaske.
Amma yanzu a zo a ɗauke shi a yi mai wannan sunan shi menene? Kwaskwarima. Yanzu a samu wani da kila bai sanya aka samar da kalanda ɗin nan ba, a karanta mai wannan larabci ɗin ko a fassara mai da kowane yare, a ce mai dan Allah, a wannan ruwayan me ka fahimta?
A ce mai me ka fahimta?
Zai ce ma Ibnu Abbas yana so ya ce tun lokacin da manzon Allah ya zo Madina aka samar da kalanda. Mutabadiri abin da yake zuwa ƙwaƙwalwa shine wannan alhaƙo wala insafu.
Sosan gaske.
كان التاريخ في السنة التي قدم فيها رسول الله المدينة.
Na'am.
Ƙarshe tawilin da za su zo su yi, su ce ai yana so ya ce ne an da wannan shekara aka yi amfani gurin yi shi. Bai iya larabcin da zai faɗi wannan ba.
La. Hankali kullum bai tahiya ga wannan.
Ya iya larabcin da bai da buƙatar ya kawo wannan gumudi ɗin.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Amma lokacin da aka ce ya ce la kalandar nan fa tun manzon Allah yana zuwa Madina aka samar da shi, ya wannan larabcin ya fi hawan shi.
Bale larabcin ma yana ɗauke da adawati ɗin da yana taimakawa ga wanda iya larabci ya gane cewa fa abun nan fa ya kasance ne fa tun lokacin hijiran, ba wai bayan.
Sosai mana. To lokacin manzon Allah kuma ƙari akan wannan, saboda kar ma ya zo ka ce wai sai da Khalifa Umar ya zo ya ƙara gaya ma wa fi hawuli da Abdullahi ibn Zubair.
Yana so ya ce maka shekaran farko na hijira.
Na kokarin farko aka haife shi.
Ya Allah.
Na yaushe kuka ce an samar da shi? Shekara ta 16.
Sosai.
So wannan in dai za mu kalla mu cire tawiloli da kiyasoshi da kwaskwarima da khalfiyar da mutum ya gina akan ta, mu tsaya tsakaninmu da Allah mu kalli wannan matanin, me Ibn Abbas yake so ya ce mana?
Kuma da khalfiyan sosan gaske.
Kalanda ta kasance a wannan shekarar da manzon Allah ya hijira. Wannan inda za mu yi fassara ta Allah da Annabi shine wannan, Malam Mustapha.
Sosan gaske.
Kuma a wannan shekara aka haifi menene? Abdullahi ibn Zubair.
Lalle lalle haka yake saƙon da yake so ya faɗi wa mutane sosan.
Wannan saƙon shi a bayyana yake malam, sai dai a zo a yi mai kwaskwari ba.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Almustadraku ala sahihaini, marubucin littafin Hakim ne.
Na shaburi.
A Naishaburi, wafatinsa shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Athani, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut ne, shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990 miladiya kenan.
Na'am.
Littafin na da jizi'i 4, jizi'i na 3, shafi na 15.
Na'am.
Malam Mustapha, mu ƙara yi ƙasa. Mun faɗa ɗaya daga ciki wasiƙun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rubuta, mu zo mu bibiye su, ba hijira a ciki.
Na'am.
Wannan za a ce abu na farko mun kawo abin da sahabbai su ma suna faɗa fa. Ibn Abbas ya faɗa a dama to hijira fa a wannan tarihi kalanda a lokacin ya kasance. Yanzu bari mu zo mu kalli wasiƙu kafin mu zo mu kalli sauran zantukan manzon Allah, ba inda yake faɗar abu kaza zai auku bayan hijira lokaci kaza da hijira ta.
Na'am. Sosai.
Wannan wasiƙa ɗin, abin da ya auku shekara ta 9 bayan hijira, yake cewa wasalaha, ku haska mana, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahla adruha
Na'am.
wasalaha ahlar jarba wa kataba lahum kitaban wasalaha ahla maqana wa kanu yahudan wa akhbarani ba'd ahli Misra annahu ra'a kitabahum bi'ainihi fi jildin ahmara daris al-khatti fanasakhahu wa amla nuskhatahu.
Na'am. Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Min Muhammadin Rasulillahi ila bani Habiba wa ahli Maqna.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan farkon wasiƙa, mu tafi ƙarshen ta. Walaisa alaikum amirun, a taimaka a haska mana, illa min anfusikum.
Anfusikum. Na'am.
Aw min ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kataba Ali ibn Abi Talib fi sana 90. Malam Balazari yana kawo abin da ya auku a shekara ta 9 bayan hijira.
Na'am.
Bayan ya kawo waɗanda suka ba shi labari, yake cewa a wannan shekarar ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi sulhu da mutanen Azruha.
Na'am.
A lokacin ya yi sulhu da mutanen Jarba.
Na'am.
Wa kataba lahum kitaban, kuma ya rubuta musu littafi. Wa salaha ahala Maqana, a kuma lokacin ya yi sulhu da mutanen Maqana.
Na'am.
Wa kanu yahudan, sun kasance Yahudawa ne. Wannan abin da za ka faɗa, Malam Baladari, yake cewa wani ba'ali na mutanen Misira sun ba shi labari asalin rubutun wasiƙa ɗin sun gan shi. Yanzu ba shi kawai yana nakaltar wasiƙa ɗin ta hanyar isnadi ba ne.
Na'am, shi
La, shi banda isnadin da yake da shi, ya kafa hujja da waɗanda sun ga asalin rubutun da Imam Ali alaihi salam ya yi na wannan wasiƙa ɗin.
ganta Na'am.
Kuma ya zama cewa menene, sun kwafi wannan wasiƙa ɗin.
Na'am.
Wato yana so ya ce banda isnadi na, to akwai waɗanda su balangada ne.
Ha shuhudul aini ina da.
Yawa, su sun ga menene wasiƙa ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai.
Ya wasiƙa ta kusa, ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillahi ila bani Habiba wa ahli Maqana. Muhallin shahid, ya faɗi da abubuwan da ya faɗa, ya ce: walaisa alaikum amirun, ba ku da wani shugaba, illa min anfusikum, sai daga mutanenku, aw min ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma daga iyalan gidan manzon Allah. Imam Ali a ƙarshen wasiƙar ya rubuta tarihi ko bai rubuta ba?
Ya rubuta.
Imam Ali ya rubuta shekara ta 9 bayan hijira. Wannan wa ake nuna ma wasiƙun manzon Allah akwai tarihi, akwai kalanda ko babu?
Akwai kalanda da.
Waccan ruwaya da wane ne ya faɗa?
Na'am.
Imamu Suwaidi ya kawo.
Na'am.
Shi ma sai da ya gaya ma to masu faɗa fa balangada ne fa su ma fa.
Sosan gaske, ya gani daga ustazin shi.
Ya gani A rubuce.
Sosan gaske.
Cewa menene, Imam Ali ya rubuta shekara nawa? Shekara ta 5 bayan hijira. Wannan wasiƙan me take ce mana? Imam Ali ya rubuta shekara 9 bayan hijira. Wancan manzon Allah ya sa shi ya rubuta, wannan ma manzon Allah ya sa shi ya rubuta. Yaushe aka ce an samar da kalandar nan? 16. Wannan wace shekara Imam Ali yake nufi?
Wannan tun shekara na 9.
Dama shekara ta 9 suka ce wannan sulhu din ya auku.
Sosai.
To kuma a ƙarshen ta Imam Ali ya sa shekara ta 9. Wannan yana nuna ma wasiƙun manzon Allah akwai shekara ko babu?
Akwai tarihi.
Sai aka zo aka ce mana wai haka yake rubuta su ba tarihi. Dan Allah dan Annabi, mu ne masu kare kiman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muke cewa ku sake karatun nan fa. Ko me cewa haka yake rubuta su ba kwanan wata? Shi kanshi malaman nan yanzu, dan Allah dan Annabi, da suka zo suna yi muna bayanin abu kaza ya auku bayan hijira, ya auku kaza, duk ina suka gano su? Canke ne, malam.
Sosai.
Shi yasa wanda in dai mutum ya yarda Khalifa Umar ya samar, ya zo ya ce duk lissafin nan na shekaru da suke bamu duk akwai lauje a cikin naɗi. Wallahi wanda ya faɗi haka yana da gaskiya, Malam Mustapha.
Tabbas.
Tunda ba kalanda. To tunda ba kalanda, ta ina ko ka gano? Ina ko ka gano? Wani ne ya zauna ya sake tariya ba ya sake komawa. Kaga in ana so a yi haka, ya kamata a ce muna bayan an yi haka sai aka samar da wata lajina, wani gungun mutane aka ba su aikin. To ya kamata fa mu zo mu yi tariyar baya, mu zo mu ga to abubuwan da suka auku, yaƙi kaza to ai ya faru ne kaza, yaƙi kaza ne ya faru kaza, a zo a tantance su ka a samu ruɗu da saɓani.
A wani lokaci ne kaza ne,
In an yi haka sai a ce to ai bayan an samar da shi, an samar da wasu bayan Allah ne suka yi aiki da suka koma.
Suka zo suka zauna Suka yi aiki.
Malaman nan da suka zo suka rinka cewa bayan hijira, bayan hijira, ina suka samu a wannan aikin da wannan malaman suka yi?
Taba'an lima fa'alahu.
Haka suka ce muna an yi.
Kalla. To wala insha Allah lokacin hutu yayi, muna godiya sosai.
Insha Allah. Malam Mustapha, ba mu da gaggawa.
Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, Barkanmu da dawowa. Akarmakalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah muna da rai da lafiya za mu kammala. Inna Allah ma'as sabirina, hankali a hankali.
Na'am. To akarmakalla, bari mu fara da wannan sako kafin kira ya shigo. Akwai sako daga namba 3075 a ƙarshe, ya ce salamu alaikum wa rahmatullah, don Allah a turo mini waƙan Sayyida Fatima ta Bashir Jibrin Dutsen Ma. To insha Allahu malam, sai ka sake turo sako wanda suke kulawa da ɓangaren insha Allah za su duba ma.
In mun gama ya sake turowa masu kulawa za su za su
Sai sako daga Bakir Nasir kenan, Malam Bakir Nasir. To muna godiya sosai, ya turo saƙonni da yawa, Allah ya ba da lada. To insha Allah malam, sai sako daga wannan nomba 3606, ya ce Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah malam, mu ma muna maka fatan alkhairi, Allah ya ba da lada insha Allah. To malam, sai kuma sako daga wannan nomba 9225, yake cewa assalamu alaikum, barka da warhakan. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci insha Allah. Malam, kusan dai waɗannan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha, barka ku da warhaka. Ya ƙoƙari, a gaida mun Hujjatul Islam wal Muslimin.
Malam yana tare da ku.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
To Awal Jibrin Yankara ne.
To Malam Awal Jibrin, barka da shigowa.
Awwal, muna godiya ƙwarai.
Barka ka dai, ya gajiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ibada.
Allah shiga ta mala, na ce alhamdulillah, na ce ai malam in ba lissafi kenan in aka haifi yaro yau to ba ma za a iya gane kai shekarun takalifa kenan.
Sosai mana, sosai
Sannan
Gaskiyar lamari.
malam.
kuma za a yi ta yawa, sannan kuma kenan ya aka san ma manzon Allah shekarar shi 13 a Madina da yin wafati. Kaga zai zama labarin bugun kura da gwado.
Sosan gaske.
To don haka dole ne a gano cewa lallai akwai lissafi a hijira a baya. Kun ko ba hijiran nan to kenan wasu wani zai riƙa ɗaukar Ramadan shine Zulhajji, wani zai ɗauki Zulhajji kuma shine Ramadan.
Na'am.
Kaga za a yi ta samun rigingimu ma a kidayar kanta.
Sosai.
Lallai kan cewa a mutane saƙunan lallai cewa akwai hijira sosai tun kafin ma tun ma kafin hijira akwai kidaya. Kuma tun da ai an ce zuwan a kafi shekarun giwaye, ai shekara tsakanin Annabi Isa da shekarun giwaye a wajen shekara 500 ne.
Na'am.
To ya kai aka gano wannan
Na'am.
Sosai, shi ma malamai sun lissafa sosai.
sosai kuma tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi. To Allah dai tausaya ma al'umma wala a tashi lafiya. Awal
Muna godiya
To muna godiya ƙwarai
Jibrin Yankara insha Allah.
sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
malam, Allah ya saka alkhairi, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai. Lalle shi bahasin tarihin wani abu ne da kawai mutum yana buƙatan ya bari hankalin shi ya aiki.
Sosai mana, saboda yanzu duk wannan rigimar da aka zo ana ta yi a ce manzon Allah shekara kaza ya auri wance, wance tana yar shekara kaza.
Na'am. Kaza ya aure ta.
Duk ya aka yi aka gano ta? Babu kalandojin nan fa, ba shekarun nan da ake hisabin nan.
Sosan gaske. Malam, muna da wani misali. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Malam Mustapha Garba, barka da warhaka.
Barka malam, ya ƙoƙari.
Na gajiya, ya ƙoƙari, a kwana biyu.
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
Malam Mustapha Garba, muna jinjina, muna gaida Sheikh Judi da wannan ƙoƙari.
To Allah
Muna
Na
ta'ala ya
godiya
ce
amfanar da mu, malam yana ansa.
ƙwarai malam Jingina. Na
alhamdulillah, karatu da ya tafi yadda ake so, mun gode.
Allah ya amfanar da mu, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Allah ƙara basira. Alhamdulillah. Masha Allah.
To muna muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Insha Allah, muna godiya sosai. Lallai shi aka da makalla, kamar yadda duk maluman da suka kira suke cewa shi matsalan wani abu ne ga hili kawai.
La, a bayyane yake wala malam Mustapha, a bayyane yake insafi.
Ga hili yake kawai dai mutanenmu ne da ake musu wasa da hankali, an ƙi bari su yi tunani da kansu, wa illa duk abubuwan da suka yi ta faruwa da tarihinsu aka sajjala su.
Sosai mana, sosai mana, a bayyane yake, wa illa duk a zo kuma. Sosai mana, tunda yanzu ƙasar Hausa la aƙalla a gurarenmu Najeriya, ai ba wani ya ce su rinƙa lissafi lokacin Sardauna ba, mulkin Buhari, lokacin mulkin Shagari, 'yan Buhari, 'yan menene.
Mhm, mhm, mhm. Na'am.
Kuma za ka ga wani abu ne mutane sun karɓe shi, sun karɓe shi.
Muna da wani misali. An rubuta shi sosai. To insha Allah wannan kiran ya katse, da fatan malam zai sake kira.
So shi ɗabi'ar ɗan adam ne ya linka ya lissa ya aje abubuwa.
Sosai, dole yana son ya yi rikodin, ya ajiye tarihi.
So lokacin da ya zama mu har manzanmu ya zo ya ƙare ya tafi da shekara nawa, Bayan ya tafi ne sannan aka zo aka samar da tsari.
Na'am.
Wannan yana nuna cikakken tarihin shi fa ba mu da shi fa.
To muna da wani bisa layi malam. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To ina jin malam baya jin mu.
Sosai, ko dai yana jin mu sautin shi baya shigowa, so ya taimaka ya sake kira.
To insha Allah da fatan malam zai sake kira insha.
Na bayan labule su ma su ƙara dubawa kar ya zama daga gare mu ne.
To ga wani malami tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To malam shi ma ba jin mu. To malam, muna da sako daga wannan malamin daga Niger kenan.
To Allah karim.
Nambar shi 3623 a ƙarshe, yake cewa assalamu alaikum, ina fatan alkhairi ga Mustapha, ka gaishe min da Malam Yusuf Judi da kuma sauran ma'aikatan Alwilaya, daga Bashir Isa Gidan Rumji, Jamhuriyar Nijar. To insha Allah Malam Bashir Isa Gidan Rumji, muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka. Lallai akar makalla shi kamar yadda kuka ce tabi'an ɗan adam ne, duk da ya zo ya tarar da wannan.
Ɗan adam ce.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Barka da warhaka malam, ya kwana biyu. Alhassan Hassan, la ba Alhassan Hassan ba.
A'a, Muhammad Bello ne daga Jalingo.
Malam Muhammadu Bello ne.
Yawa Malam Muhammad, muryan sananna ce gare ni.
Eh, aka maka Malam Mustapha, barkan ku da aiki.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kokari kuna nan kuna yi, Allah shiga fata.
To Allah ya karɓa mana baki ɗaya.
Allah ya karɓa mana.
Amin amin, ya kuke a gaman da su malam?
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Alhamdulillah, malam yana ansawa.
Eh, muna godiya da darasi malam, mun gode sosai, Allah ya ƙara buɗi ya ƙara fatahi.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya bi jahi zahrar batul.
Allahu amin da
Amin amin. Shi kuma sharu malam da dangana malam.
Na'am.
Na ce ya zafafa sosai, ya hadda kawo suna da sauransu ɗin nan, ai ninga dan mahalan mahalan kaɗan ya kamata malam a gaya musu.
Na'am.
Insha Allah.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci.
To malam muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Amin amin, muna gaida su malam
Muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
To muna godiya ƙwarai malam.
da sauran na ba Allah duk muna gaishe su insha Allah.
To muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah
Hatiman suna ji insha Allah.
To insha Allah, madalla, sai amin.
saka da alkhairi ya bar zumunci, mun gode, mun gode.
Na'am.
So Malam Mustapha, in ba abin nan wani sako in haska ina wasiƙar ta zo a Futuhul Buldan ne, marubucin littafin Malam Bala Zuri ne, wafatinsa 279, a bugun Dar wa Maktabul Hilal ne, Beirut, shekara ta 1988 miladiya.
Akar makalla. Eh, yanzu ba mu da wani sako fi'ilan da ya shigo. Na'am, saboda na'am. Na'am.
Littafin na da juz'i 1, shafi na 67.
Na'am.
Malam Mustapha, illa kawai a bisa ɗabi'a wannan wasiƙa ɗin ba za a bar ta ta wuce lafiya ƙalau ba.
A ba za ta tsallake ba, dole sai an ɗaura mata get get.
Saboda yawwa wannan yasa wani malami ya zo ya ce la mushkila lokacin su ne Malam Mustapha.
To malam, afuwan, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah karim, mun rasa malam.
To insha Allah akar makalla kafin ya sake dawowa, bismillah ku.
Sosai. To nan sai wani ya ce to shi Malam Balazari na farko dai a wasiƙa ɗin nan ku taimaka ku haska mana wani abin nan, afuwan bari in nemo shi in sake nemo matanin, ku taimaka ku haska mana.
Na'am.
Wa kataba Ali ibn Abu Ɗalibin. Shi wani malamin ya ce Imam Ali fa shi ya ƙirƙiri nahawu fa.
Na'am. To ya za a iya rubuta Abu Ɗalib?
Me yasa zai zo ya ce Abu Ɗalib?
Na'am.
Shi asalin wasiƙa ya aka ga ya rubuta Ali ibn Abu Ɗalib. Imam Ali ya samar da ilimin nahawu saboda menene? Kada a saba ka'idan nahawu. So lokacin da muka yadda cewa wannan wasiƙar Imam Ali ya rubuta ta, wanda ya ƙirƙiri ka'idan nahawu, kuma ya zo ya samu na Abu Ɗalibin, alhali ya kamata ya zama Abi Ɗalibin ne.
Ishkalun gaira warid.
So wannan
Haza me ake cewa?
iskalin farko, Me yasa zai sa Abu Talib? Ya kamata ya sa Abi Talib ne.
Sosan gaske, tunda bin ibn ya zo.
Yawa, ga gani. To wannan iskalin shi.
Ibn.
Iskali na biyu ya ce wannan sulhun an yi shi ne a yaƙin Tabuka.
Na'am. Na'am.
Imam Ali kuma bai je yaƙin Tabuka ba. Ta aka ya rubuta kuma wannan wasiƙa ɗin?
Wajen yaƙi aka yi rubuta shi ne shine.
Wallahi shi kan shi Bulazari ai bai ce a yaƙin Tabuka ba manzon Allah ya rubuta wannan wasiƙar ba.
Bi tabi'atul hal ba a rubuta risala fagen yaƙi.
Wannan kaga. So babu na farko yana da buƙatar shi kan shi mai wanda ya ruwaice ruwayar wasiƙa ɗin nan bai faɗa ya ce an je yaƙin Tabuka aka rubuta ba, Malam Mustapha.
Na'am. Sosan gaske, bale wannan iskali ya shigo.
Barantana wannan iskalin ya fito, malam.
Na'am, muna sajjala mai iskalin shi mu gani.
Sosai mana. Kaga saboda haka dole ne yanzu shi ishgalat ɗin shi wannan yasa malaman nan suka fara bahasi. Da gaske wai shi Abu Talib alkunya ce ko sunan shi ne?
Sosai.
Abu Talib alkunya shi ce ko kuma sunan shi ne?
Suna ne ko kuma alkunya ne sosai.
Wannan yasa malaman nan suka zo suka ce shi fa ba wai kawai Larabawa a yanzu suke haka ba, har a yanzu Larabawan suna yin haka. Duk wanda ya je ƙasashen Larabawa ya sani, ko ya rayu da su ya sani mana.
Ko ya rayu tare da su ma. Na'am.
Yanzu Abul Fadl, daga in sun zo nasba suke wasali ƙasa ake yin gurin da ya hau wasali, in ka ce assalamu ala Abul Fadl al Abbas suke cewa ne a rubutun su da mutane su duba.
Ko ba sa mai da hankali ga wannan ba.
La, Abul Fadl ya riga ya koma menene suna.
Ya zama alami ne.
Wannan yasa malaman nan suka ce la, ba ku daina magana Imam Ali, manzan Allah ma akwai wasiƙun da kuka ruwaitan muna fa a irin nan gurin fa ba fa na sawaye ba fa, ba wasali ƙasa yi ba fa. Hakanan ya bar shi da abu ɗin shi. Wani abu ne da Larabawa a wancan lokacin suna yi.
Sosai.
Suna yi har yanzu ma suna yi Larabawa nan, duk wanda ya rayu da kuma ka sani wani lokaci wanda ba Balarabe ba, yanzu yanda muke rigima kar mu je nesa, bari mu buga misali masu kallon mu za su iya fahimta.
Har gobe. Akan ka'idar larabci. Na'am.
Yanzu Malam Ammar Almaki Balarabe ne.
Na'am.
Yanda wani lokaci muke baka mu aiki kada a yi kuskure, kar a yi kaza, Malam Ammar ba ruwan shi.
Akan karantawa. Yauwa, saboda shi
Kamar Hausa ce, Malam Mustapha, yanzu ni ina damuwa Hausa na zo wallahi a rubutu wadda ake rubuta na zo na ce wanda ko wacce ko na wa yake wannan, Malam Mustapha, Bahaushe.
Bahaushe
Wanda ya kore Hausa shi ne zai yi ta ƙoƙari ya ce yanzu wace ƙa'ida ce ta rubutu zai kiyaye ƙa'ida.
shi yake biye ka'ida.
Yanzu Malam Ammar yanda muke ƙoƙari a larabcin nan mu tsaya, zaka ga shi da sauri yake Garba ruwan shi.
Kawai ba ruwan shi ya wuce.
In ma ka ce mai sai ya dawo ya yi yanda muke yi, malam ni fa yare na ne fa, iyaye na daga haka na taso fa, so ka zo ka ce nin sai na kiyaye shi.
Ka ba shi wahala.
Wannan yasa zaka ga akwai ka'idojin da da gaske su ma suna kiyayewa, amma yanda muke tsanantawa ya yi kuskure kaza, saurara suka gani.
Amma
Wala Maulana har da yan jaridan ma.
balma ya kai yanzu kana magana ma yana kallon harakati yake kallo, ba wai yana sauraren larabcinka ba ne.
Sosai mana.
La, mu da muka koya harakati muke kallo.
Ka yi kuskure ko baka yi ba. Sosai mana, sosai mana.
Eh, in ka ce ja'a to yana jiran ya ji me zai biyo bayan ja'a.
Yawa me ka zo Maulana, za mu zo mu yi ta rigima, Maulana ya yi kuskuren ka'ida.
Jalasa. Eh, sai
Larabawan a saurare su a ji.
ba ruwansu malam.
Ina ruwansu, kamar Hausa ce, Malam Mustapha. Yanzu abu nawa kake faɗa baka ne zai ce wala Malam Mustapha ba daidai yake faɗa ba.
Ni kuma shi yana magana ni yaƙinan nake cewa gwaranci yake.
Shi ma in ya faɗa za ka ce mai ba daidai yake faɗa ba. So in muna Hausa yaran mu ba ma la'akari da wannan.
Sosan gaske.
So Larabawa su ma haka. So ba ina cewa shi wani abu ne da su waɗanda suka ba da ansa suke cewa na farko shi tashin farko shi kanshi Abu Talib sunan shi ne ko alkunya shi ce.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa malaman nan suka kai ruwa rana.
Na'am.
So, suna ne ko alkunya ce?
Ya zama alami ne ko na'am.
So ƙari akan wannan cewa la wani abu ne da Larabawa har ba wancan lokacin ba har yanzu nan waɗanda muke raye da su suna yin hakan.
Za ka ji suna ya Abul Fadl al-Abbas.
Musamman akwai abubuwan da an waye gari sun riga sun koma kamar suna ne, ko da asalinsu ba suna ba ne, to yanzu an waye gari yau da gobe ana mu'amala da su mu'amalar suna.
Amma sun koma ana mu'amala da su. Na'am.
Wannan kuma kowane yare yana da haka.
Sosan gaske.
Kowane yare akwai abubuwan da muna da su. Wani abu ma a Hausa in ka tambayi ka bi diddigin al'amari za a ce ma menene, wala kuskure ake yi.
Sosai.
Abin nawa na Larabci muka bata muka mai da shi Hausa?
Na'am. Ba sa kirguwa fa, ba sa.
Abin nawa ne na Larabci, Turanci nawa muka lalata muka mayar da shi Hausa?
Mm.
Amma yanzu ya zama menene? Suna a Hausa, malam. Larabci suna da yawa abubuwan, wani abu ma sai ka haɗu da Balarabi har da abin da baka tsammani. Akwai Balarabin da muke magana da shi, sai yake ce min, me ake cewa in ana so a ce ma mutum kana lafiya?
Sai ka faɗi su.
Sai na gaya mai da Hausa, sai na ce mai kana lafiya, sai ya ce lafiya ɗin nan fa wallahi larabci ne ba. Daga afiya kuka samu shi ba, kuka lalata shi kuka mai da shi lafiya.
Sosai.
To ni ma ina so in je wai da gaske gaskiya ya faɗa ba. A Hausa abu nawa ne na larabci muka bata ya koma Hausa?
Yawa gare su, yawa gare su sosai.
Abu nawa ne? Wani lokaci ma akasi muke yi.
Bal ma hatta a Hausan ma za ku ga yau da gobe ma wani abun an faɗe shi ba daidai ba kuma ya zama shi haka aka san shi.
Turanci abu nawa ne aka lalata turanci aka mai da shi Hausa?
Sosai. A sosai kusan
So shi ɗabi'ar yare akwai abu da za a iya cewa eh, da gaske daidai da ka'ida kaza ne, amma kuma mutanen wannan zamani ɗin sun mai da wannan da gaske in za a bi ka'ida kaza ne, amma kuma suna gogayya da shi, gogayya menene? Ta suna.
Mhm, sosai.
So shi ba wai iya a nan gurin ba ne wannan, ala fardin cewa Abu Ɗalib alkunya ce.
Imam Ali ala fardi ma Imam Ali awwalan shi ya rubuta Abu Ali, Abu Talib, Ali ibn Abu Talib.
Ne. So kaga su waɗanda za su ce sun ga wasiƙa ɗin za su ce eh, ita suka gani.
Na'am.
Saboda haka su za su ce kaɗan Abu Ɗalib ya rubuta. Shi bahasi na farko, Abu Ɗalib ɗin nan suna ne ko alkunya ce?
Mhm.
Da unwanin alkunya ce, Larabawa suna da shi. Wanda yasa ko a wannan littafi ɗin akwai wata wasiƙar da shi ma wani malami ya gani.
Mhm.
Yana zuwa ya tarar cewa eh, lalle dalilai suna nuna Imam Ali da yasa Ali ibn Abu Ɗalib ɗin yasa.
Na'am.
Ya ce nan ban san me zan ce ba. Saboda ƙarshen shi na hau ne wannan da ya rubuta ta, shi ya samar da nahawu ɗin nan malam.
Ya hutar da kai. To kuma kaga dole akwai abin da ya dogara da shi.
Shi ya samar da nahawu ɗin nan. So dole akwai dalilin da ya sa a wancan lokacin ya rubuta shi haka.
Ya rubuta Abu
Maganar a ce bai san nahawu ba bata taso ba. Wannan ya sa malamin yake cewa ni nan ban ma san me zan ce ba.
Ba ta taso. Wallahi.
Saboda ilimin nahawun nan dai albarkacin Imam Ali ya zama ya wayi gari mu da ba Larabawa muna iya tantancewa. So dole akwai dalilin da yasa a wancan lokacin Imam Ali ya rubuta shi.
Mhm.
Kuma ba iya Imam Ali ba ne. Wannan yasa malaman nan suka shiga kawo dalilai masu abin nan da suke da alaka har a wasiƙun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam din ya rubuta.
Mm. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Akwai guraren da in aka bi irin wannan diddigi din ya kamata ya zama abi ne.
Mhm.
Wannan yana nuna manzon Allah bai sani ba? Kalla, ba wani wanda ya isa ya faɗi wannan.
Mhm.
Amma dole a wancan zamani din yannan akalla mafi karanci a ce wannan abin ya tashi daga menene, wannan abin da kai kake so kai ta'amuli da shi ya koma menene?
Sosai.
Suna.
Sosai.
Kuma har a wannan zamanin ana yi.
Sosai.
Kuma a kowane yare akwai irin wannan.
Sosai.
Kuma akwai abubuwan da gaske in ka bi kwakwafi za ka ce wai ba haka ake faɗa ba. Yanzu kamar larabci ne, har a gidajen TV kalmar turanci nawa suka larabtar da ita, Malam Mustapha?
Ba sa ƙirguwa.
Ƙarshe dai wanda ake tsammani ya kiyaye ka'ida ai dai shine ɗan jarida.
Kusan zaka ga ya ba kan shi wahala sosai.
Ya fi kowa kiyaye ka'ida. To kalma nawa yanzu suka ta turanci suka larabtar da ita?
Na'am. Baya ƙirguwa.
Sidiyat, propagandat.
Na'am. Eh, mufabrakat.
Duk ga sunan malam. Har da cancel ma, har da cancel wasu sai da suka kawo suna cancel da cancel da no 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 no.
Kaga kaga fabrication ne ya maida shi mufabraka. To ka gani.
Kaga kalma nawa yanzu suka larabtar da ita?
Ba sa ƙirguwa.
A can larabcin asali shi kanshi na farko, duk abin da yake cikin larabci asali larabci ne.
Me yasa ma suka guje ma larabcin larabawan ƙauye?
Yawa, me yasa ake zuwa ƙauye?
Asali me yasa ma
Saboda ɗabi'ar ko ina in dai ana cuɗanya, to dole ya zama cewa wasu abubuwa menene yaren ya hau akai.
cakuɗuwa sosai. Tadakhulul abun nan za ka samu yare sun cakuɗu da juna.
Yaren ya hau akai. Wannan yasa zaka ga ana ta bahasi, abu nawa ne a addinin musulunci nan asalin shi ba larabci ba ne.
Mm.
Abu nawa ne asali in dai za a bi shi malamai sun sani ba larabci ba ne.
Ba sa ƙirguwa.
Haga bal ma a fiƙihun wasu har a sallah akwai abin da ba larabci ba ne. Har a sallah malam akwai abu ba wai ina cewa wai yawa akwai abubuwan da asalin shi ba larabci ba ne mana.
Taraki hatta a larabcin Ƙur'ani ma akwai maganganun cewa waɗansu kalmomi dakhila ne. Kalmomi dakhila ne kasantuwar Laraba suna ta'amuli da shi a haka nan aka tafi da sosai.
Amma kuma an larabtar da shi. Yawa, an larabtar da shi. So an larabtar da shi kuma ba sunan shi aibi ba, wannan ɗabi'a kowane yare ne. Ba wani yare a duniyan nan da zaka ɗauko shi ba ka tarar da ya ɗauko na wani ba.
Sosan gaske.
So wannan ba mushkila ba ne. So a dunkule
wanda suke rayuwa a ɓangaren Faransanci za ku ga sun sa Faransai, wanda suke Turanci sun sa Turanci.
Sosai mana. Wannan abin da yanzu kaga kamar Hausanmu da Malam Haruna.
Eh, sosai.
Kaga wasu abubuwan da a mu da Ingilishi muke faɗa, na faɗa zai ce la, su ba haka suke faɗan su ba.
Sosai gaske.
To kaga shi kuma me suke faɗan su da kaga da Faransai za su faɗa ma da Mustapha.
Su da Faransai suke To insha Allah akramakallah.
kuma duka menene, Hausa ne, makwabtan juna ne da Malam Mustapha.
Bal abu guda ne.
So a dunkule zama mai zuwa in akwai buƙata, iskalin nan alhaƙwalin sa bai buƙata bata lokaci, kawai dai kawai kar ya zama an mutu ba a juna ba ne, Malam Mustapha.
Insha Allah muna godiya. Sosai, muna godiya sosai malam. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.